Sarauniya TV, tashar al'umma.
Abokina, wai ina ka shiga ne yau? Sai neman ka nake ban ganka.
Wallahi ina gida ne yau, na ɗan ma makara ne, ba fito da wuri ba wallahi.
Ai ko na shirya, da ma baka zo ba da sai dai kawai ka zauna a gida.
Me ya faru, lafiya kuwa?
Wallahi yau ne nake so ka shirya bayan magariba ka raka ni gidan su Rabi.
Rabi kuma, abokina? Bare ko. Habba don Allah. Kai yanzu ba za ka rabu da wannan yarinyar ba. Ni fa gaba ɗaya hankali na bai kwanta da ita ba wallahi.
Ban fa gane maganar da kake.
Yanzu fa akan hanya na na zuwa wurin nan, na wuce Rabin tana firar irin tsofaffin banzan nan, da idona na ganta fa.
Anya abokina, Rabin ta akwai gani? Ka san fa masu kama da ita a unguwar nan suna da yawa.
Abba abokina, za ka ce haka, Rabi ce fa. Na san ta, Rabin da kake magana. Wacce kake cewa kana so ɗin. Ni ba na son ka da yarinya ne, ba na son abin da zai cutar da kai ne abokina. Ina so ka fahimci haka. Amma idan baka yarda da abin da nake gaya maka ba, yanzu za mu iya zuwa ka tabbatar wa kanka da abin da nake gaya maka.
Ni suna na Alhaji Su. Kuma tunda na ganki na jikin kwanta mun a raina, na ji tamkar kawai na ma aure ki saboda ƙaunar ta shiga zuciyata. Saboda haka ina fatan ba za ki dubi shekaru na ba, don kin san ita soyayya ba ruwanta da girma, kane da sa'anka, kane da wanda ka haifa, kane da wanda ya girme ka. Saboda haka in kika amince, daga nan sati ɗaya, sati 2 zuwa sati 3, insha Allah zuwa ɗaya nake so a yi komai, a haɗa a yi lissafi in biya a yi. To yaya?
Na ji bayanan kuma duk na gamsu. Na yarda da soyayya kuma zan aure ka. Ina son ka. In Allah ya sa mun yi aure, zan kasance mai maka biyayya kuma zan kyautata maka fiye da yadda kake tunani. Insha Allah.
To alhamdulillah. Na gode. To me sunan ki?
Sunana
Rabi Tasha.
Eh?
Ka san lokacin da nake gaya maka baka yadda ba. Amma muka karasa sai ka tabbatar da abin da nake gaya ma gaskiya ne. Nasu babana ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babanka.
Ga matasa ne suna maganar da ta shafi soyayya, ina ba ƙaramin ɓaci yake. Amma kuma da na zauna na yi tunani sai na ga to
Eh to gaskiya ne maganar ka Ali. Amma ni gani nake ko a can baya da muka yi soyayya kawai ba wani abu ke ɗiban mu ba face yarinta. Dan gaskiya ni a yanzu ba zan iya ɓata wa kaina lokaci akan soyayya ba.
Ban gane me kake nufi. Soyayya ce ɓacin lokaci?
Ƙwarai kuwa.
Kai! Ni gaskiya abokina, zuciyata ba ƙaramin ƙaunar Rabi take ba. Kuma a gaskiya idanuwana babu wanda suke son gani kamar Rabi. Dan ni ina jin ba zan iya rabuwa da Rabi ba gaskiya.
To ko lalle za ka kashe kanka akan Rabi abokina.
Gaskiya fa na lura akwai abin da yake shirin faruwa a gidan nan, kuma in ba a yi wasa ba za a samu gagarumin matsala.
Ali, ka zo kana ta min wayansu maganganu, wai ni da kai tsaya ma tukunna, ni da kai waye babba a gidan nan? To ka zo kana ta wani maganganu kana mutsu mutsu, in ba za ka yi magana ba ni fa ina da abin yi.
Baba fa na gani tare da budurwata a ƙofar gidan siyaji.
Baba da budurwarka, to suna ne?
Hira mana.
Da sauƙi ma da Allah ya tsayar iya haka, domin shi wannan ba wani abu ba ne, abin da ya fi haka ma za ka iya gani.
Baban?
Baban, ka fi kowa sanin baya barin abin kunya. Kai da ka san komai, shi yana gudun abin kunya ne.
Yawwa, abin da isa na tara ku wannan zama ne wanda yake zan muku nasiha, kuma ina ganin daga wannan zaman in Allah ya yarda duk wata matsala da kuke ciki insha Allah za ta zo ƙarshe. Kun san dai ina da kuɗi ba ban da shi ba. To dama abin da ya sa kuka kuna ɗan shiga irin wannan ɗan yanayin, ana ɗan shiga wannan subsidy, ana ɗan cire muku subsidy, to gwada ku nake ba ɗan ko ba saboda in auna fahimtar ku, auna hankalinku. Amma insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe. Ni ma ɗan wani abu nake jira ƙalilan ɗan kaɗan. Za ku ji abubuwa sun canja in Allah ya yarda. Duk wannan matsalolin za ku fita daga ciki. Eh, za a sauya al'amura. To abin da nake so da ku, ta inda za ku samu wannan roman demokuraɗiyyar, to ku haɗe kanku. Ku zauna da ita da kin ga ke uwarki daban, ke ma uwarki daban, kai uwarka daban, ke ma uwarka daban, uwarki daban, ke ma kanki. To abin da isa nake so in nuna muku, kar ku ɗauko halin iyayenku, domin in na gaya muku zaman da muka yi da iyayenku ba za ku ji daɗi ba. Na fula ne, ba komai kuke akan su ba, ba su kyautata mun ba, sun mun rashin mutunci, ba su da mutunci. Sai wani huci kike, to buke ni. Wannan ma gashi irin halin uwarta ta yi, shi yasa ga ta nan ta kasa zama gidan miji, ta zama bazawara. Ga ta nan. To in ma da wani abu da mutum zai sai dai ba yadda zai da ni. Ni uban mutum ne, ko yana so ko ba so, dole a ce da ni uba, abba ko baba, dole. Da Allah ku ya ku so nake ku haɗe dan da wani abu nan gaba to duk sai ku zo ku yi gaya mana domin lissafi ci ga abin da kuke so a muku, duk za a yi muku. Saboda haka daga wannan zaman sai dai zama na gaba sai mu kuma ji ya za a yi. Idan da mai ƙorafi ko shawara yanzu ya ɗaga. Bayan daga duk kun ɗaga, duk kuna da ƙorafi kenan, amma da kuka bar shi a ciki. Ƙorafin nan naku akwai matsala. To abin da za a yi, ku bari a zama na gaba sai ce kowace inda ku yi lissafi a takarda duk ƙorafin ɗaya bayan ɗaya duk za a gama muku. Ku sauke hannunku sai zama na gaba. Allah ya muku albarka, ga kuka da biyayya, da an ce ku yi abu sai ku yi. To a zama na gaban sai mu zauna ko?
Tun da ya ga zai iya sai ya je shi can ya je ya yi.
Wai kin san ko sunan da ake gaya mata, anti?
To ni ko ina zan sani, ni da ba sanin ta na yi ba.
Sunan ta Rabi Tasha.
Rabi Tasha.
Rabi Tasha.
To. Rabi Tasha.
Rabi Tasha.
Wai yanzu idan ma hakan ta kasance, ya kike ganin za mu kenan?
Ai ku za a yi aika aika.
Don wallahi ba wata yarinya da zan zo in wa biyayya wacce ko sa'an ƙanwata ba ta kai ba. Ban ganta ba.
Ai ba haka ya kamata a yi ba, da sannu za mu bi abun, addu'a za mu yi Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Ke da Allah rufe wa mutane baki, zaki ce mana ba haka ya kamata mu yi ba. Sannu sarkin ustazai, idan baki rufe min baki ba sai na miki haƙo da bakinki, sai na buga kanki da bangon nan. In renin wayo kawai. Idan ke baki da zuciya, mu muna da zuciya. Zaki ce wani kaza da kaza. Sannu ustaziya. In ma baki tashi kin buge mu kin tashi kin ban guri ba, sai na miki rashin mutunci a gurin nan. Ko da yake ba mu san a inda aka ɗebo ba, a can dangin mahaifiyar aka je aka ɗebo, amma mu ba a dangin babanmu ba. Dan rainin hankali, Salamatu. Ke abin da ya sa ma fa nake ɗan raga miki, wallahi don ma mun haɗa iri ne. Dan ban isa in fitar da jini na daga jikinki ba, kuma ke ma haka baki isa ba, da wallahi tallahi abin da zan miki ko sai kin ce ba suna na Ummi ba. Kina wani irin kallo na sai ana miki magana ki zuru zuru kina kallon mutane.
Ɗan rainin wayo ke ma dan Allah ki rabu da ita, wa ya sa da ita?
Kyale ta mana, shishshigi kawai, faran kaɗa miya. Ba a sa da ku ba sai ƙwala kai a faranti. In renin wayo ce kawai. Ba ki daina kallo na ba sai wani kallo na kike yi kina wani kallon mutane. Da ka ki daina ɗin mana. An gaya miki ina wasa da ke ne, ban haɗa kanki da bango ba. Wallahi Allah ma ya sa yarinyar nan ta shigo gidan nan ta auri mutumin nan. Sai ta ga kalan nawa waitan nata ba irin nawa ba ne nan. Wallahi sai ta bambance min tsakanin aya da tsakuwa. Sai na mata wulaƙancin da ba taɓa tsammani ba. Idan ka kallo na hakan kallon ya ishe ni, ba na ga miki zan faffasa miki baki ba.
Haka aka yi wani abun kunya aka yi.
Baba dama.
Kiran nan zaki fito kin magana kin magana sai wani nuku nuku kike yi.
Baba dama wa'yansu maganganu ne suke ta yawo a gari. Baba an ce fa ka je wajen wata ƙaramar yarinya, wai ita za ka aura.
A batun aure? Ki ce aure na yanzu kika zo min da magana har na ji daɗi. Wato aure na saboda shahararsa an san za a yi shahararren biki. Ake ta zancensa ko?
Haba baba. Saboda Allah baba, ga zaurawa nan baba, ka rasa wanda za ka aura sai ƙaramin yarinya.
An gaya miki ni jahili ne? Da jahilci zan yi abun da ilimi na. Alhaji ne nan mai karatu. Allah ya bani umarnin fankihu ma ɗaba lakum, Allah ya ce masana wa salasa wa ruba fa in kiftum Allah ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum, haka Allah bai faɗa. Aka ce ka auri biyu, daga biyu ma aka ce to yanzu ban da biyun, ban da ɗaya, ban da biyun, ban da uku, to ba zan auro ɗayan ba ma alal larurati, ai alal larurati ce. Allah ba dan ma ina ganin kada in ɗauko rigima ba, wallahi wallahi uku zan shigo da su, mata uku. Ha? To yanzu so kuke yanzu Ladidi saboda Allah yanda ke ki ta yawo kina bazawaran nan kina ta yawo kina kai kawo ki siri ki siri ki siri a cikin gida, so kike nima in ta zama a haka kenan in zauna abun kunya ina gan kuri ɗari da gida ni kuma ina zaune ni ban da aure, ba zai yiwu ba.
Ba abun kunya ba ne dai, kawai dai an ɗan ɗauko hanyar dai.
Ke za ki yi min auren koko da kuɗin ki zan yi? Kuɗi na ne ni na gani ina so wacce ta te min ga su nan birjik wacce na ga ta dace da ni ita zan aura. In auri baka, in auri fara, in auri makauniya, in auri gurguwa, in auri kurma, duk wacce na ga dama maiya ma sai in aura, ni ba abin da ya dame ni. Tunda dai kuɗi na ne. Ni na ɗauka ma a'a kin zo ne zancen a'a za a haɗa fati, a haɗa kuɗin su anko su waye da kuke yi naku na za a yi biki shahararren biki. Bari in gaya miki, ni fa ranar biki na gaya miki datse shekaru na zan yi saboda yarinya nake so in samu wacce take da ɗan mai ɗan sauƙin shekaru haka, mai ɗan raunin larura haka, in same ta. Ranar nan sai na tuna da can lokacin muna yara su buga ɗin nan sai na yi, su backsliding ɗin nan sai na yi, shakun nan ta zamani da ake shakara shakara take kuma kokoli take ko kokoli, duk abin da kika sani na zamani sai an yi da dole ne sai na aure, kuma da kuɗi na zan yi, ba wanda ya isa ya hana ni. A ku yara ba ku zauna kar ku yi aure, ni ku dole sai na aure da kuɗi na, ba zan zauna in mutu ba ina kallo, ba zai yiwu ba. Ni ba bariki zan yi ba, ni ba kadangarin bariki zan ba kuɗin ba. So nake kuɗi na in tabbatar eh an ci su ta hanyar halal. Kuma ku ba daɗin ku ba, nan na ce ku girki sai wannan ta ce a'a ni ba zan iya girki dafa kaza ba, ku ta ganin ido tsakanin ku sai ka ce ba yan uwa ba. Ni ma kuma ina shan wahala wani sa'in, sai dai in fita in je sai abinci ba zai yi ba. Saka na kawo muku uwa kun samu magajiya, magajiyar uwarku. Yanzu Uwa za a samu maƙota ta kula da ku, ta kula da tarbiyya. Wannan shi saboda haka mutum ko yadda ko kan yadda sai ne auren nan.
Baba, dan Allah dan Annabi Baba. Baba, ka rufa mana asiri baba, kar ka bar mana abin faɗa baba.
A abun faɗa yarinya? Ai ko dole ban muku abun faɗa. Wai da shine ma ya kamata dama. Na yi aure a ta faɗa. Kin ga an ban muku abun faɗa. Da kuɗi na zan yi ba da kuɗin kowa ba, kuma na ga dama uku ma ya kamata in kawo. Dan ma na yi zan yi ɗaya. Ɗaya zan na.
Sarauniya TV tashar al'umma.